Wallahi tallahi, Kanawa sun tsogalo Allah, sun tsogalo Allah. Ku kashe malami mai karatun Alƙur'ani, ku koma ku buɗe Kantin Kwari da Kasuwar Kurmi, ku koma ku ci kasuwar Brigade da Sabon Gari da Kwana Singa. Wallahi kun tsogalo Allah. Ku saurari bala'in da zai same ku. Shi yasa salihan bayi daga cikin ku su ta istighfari. Karka ce ba ruwanka, kai dai ita yin istighfari. Manzon Allah ya fi kowa ba ruwan shi da laifi a duniya, amma ya ce yana yin kafa 70 zuwa 100 a wuni. Balle kai ka sani ko Allah ya kama ka da zargin da aka kashe bawan Allah, me yasa ba ku yi wani abu ba? Wai har sai aka waye gari wai matasa da ke tashi su harraka huɗuba akan mimbari, wai ana gargaɗin su. Wai akan na yi kaset ɗin masuniya ɗin nan da ne magana, sai wani ya bugo mini waya, "Allah gafarta malam, kana irin wannan magana, kada kai ma su taɓa mana kai." Yace, "Kai Allah gafara, Allah wadaran irin ku." Khalid bin Walid, akwai mutum da ya taɓa shiga sunkuru da surkuki irin shi a cikin sahabbai? Amma cewa ya Allah wadaran matsoraci. Ya ce yau gashi zan mutu a kan keso kamar yadda tsohuwa mai sai da gyada take sai da take mutuwa a kan keso. Ya ce me ake da tsoro? Kai kana jin tsoron ɗan bid'a ne? Kowa yana ba da abin da zai iya ne. Shi dai yanzu Jafar Mahmud Adam, duniyar zamanin shi da duniyar da ta biyo bayan zamanin shi ta shaida me yake da shi. Gashi nan, me yake da shi? Ƙur'ani, tafsiri, sunna. Su kuma me suke da shi? Yaƙi. Alhamdulillah, an yi nasara a kansu. Haza intisar, haza intisar. Akan me aka yi mishi? Ga dai tafsiran nan kana ji, sai ka ce yanzu me irin wannan ne aka kashe, me yayi? Laifin kenan. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Laifin kenan. Wannan tafsirin da kaji shine laifin, shine laifin. Wannan tafsirin da kaji shine laifin. To daga nan ne zaka gane waɗannan zindiƙai 'yan bid'a na Najeriya, don me ma za a sassauta musu ne? Don me za a sassauta musu? Shi yasa ahli sunna ku tashi ku buɗe wutar bayyana gaskiya. Duk wanda zai mutu ya mutu, wanda zai gudun hijira ya daɗe bai yi ba, amma lallai ne a tashi a bayyana gaskiya. Me amfanin lallaba waɗannan? Babu wani amfanin lallaba waɗannan, babu wani amfanin lallaba waɗannan. Idza lam tamut bisayfi mutta bi ghairihi, tanawwa'at al asbabu fal mautu rahatun. In ma takobi bata kashe ka ba, wani ciwon zai zo ya same ka ko da daddare a waye gari ka mutu. Yace ai mutuwar tana da nau'i nau'i, amma dai ƙwaya ɗaya ce ƙarshe. Hanyar fa iri iri ce. Don haka ko ka samu darajar shahada ko ba ka samu darajar shahada ba, sai dai ka mutu. Shi yasa Allah wadaran wasu fitsararru da da ke rashin kunya a nan garin Zaria, suna cewa wai su ne malaman sunna, sun je sun yi karatun sunna. Wai ana cewa an kashe Malam Jafaru, sai suka ce su sun daina karantarwa saboda su ba su shirya ba tunda ana kashe. Sai na ce hadha intisarun alaikum. Dama ya nuna ba addini kuke karantawa ba, wai su suna karantawa ne a ba su mota, a ba su kujera hajji da ta umara. Da suka ji kisa ake, sai suka ce a sun janye, su ta suke tukuici za a yi. Kana ga sarki ne na gargajiya ya musulunta, ya miƙe ya ce wa jama'a shi a zo a bi alƙur'ani, a zo a bi annabawa, a zo. Sai suka kama ya suka danna kanshi a rijiya. Gashi nan Allah yana ba mu labari qaumu Tubba, yace kullun kazzabar rusula fa haqqa Wa'id.
wa'id.
Sarki ne na gargajiya fa ya karɓi addinin musulunci, ya ce a zo a bi annabawa. Da suka liƙe kanshi suka danna a rijiya, sai da ya mutu, sai suka tura shi suka rufe, suka ce su.